Dala biliyan 29 Amurka ta yi asara a yaƙin da ta gwabza da Iran, sai dai zaune bata ƙare ba. Domin kuwa hakan zai iya shafar tattalin arziki da tsaron nahiyar Afirka. Shin ko ta yaya hakan zai faru? Ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ta ce yaƙin da ƙasar ta yi da Iran ya sanya ta rasa kusan dala biliyan 29, wanda hakan ya janyo cece-kuce a ƙasar kan maƙudan kuɗaɗen da suka salwanta da kuma tasirin yaƙin a gare ta. Ta ce kuɗaɗen an kashe su ne ta hanyar ayyukan soja, gyaran kayan yaƙin su da maye gurbin makaman da aka yi amfani da su a rikicin. Duk da wasu na ganin ainihin kuɗin da aka kashe zai iya zarce haka, musamman idan aka yi duba da irin ɓarnar da rikicin ya haddasa. Sai dai masana na cewa idan manyan ƙasashe irin su Amurka suka shiga dogon rikici, tasirin hakan kan wuce yankin da ake yaƙin zuwa sauran sassa na duniya, musamman ƙasashen da ke fama da matsin tattalin arziki. Kamar yadda masana suka bayyana, a nahiyar Afirka, ƙarin kashe kuɗin soja da Amurka ta yi zai haifar da tashin farashin makamashi, wanda zai iya haifar da matsin tattalin arziki, musamman ga ƙasashe da ke fama da hauhawar farashi da kuma basussuka. Masanin harkar tsaro, Dr. Yahuza Getso, ya bayyana wa DW Hausa cewa yawan kuɗaɗen da Amurka ke kashewa a rikicinta da Iran na iya shafar ƙasashe masu tasowa, musamman Afirka. A cewarsa, hakan na iya janyo rage tallafin da ƙasashen yamma ke baiwa nahiyar, wanda hakan zai iya ƙara matsin tattalin arziki da kuma ƙalubalen tsaro. Ƙari bisa ga wannan, nahiyar na iya fuskantar yaɗuwar ƙananan makamai ta haramtacciyar hanya, musamman ƙasashen da ke fama da rashin tsaro da kuma ta'addanci. Nahiyar Afirka ta daɗe tana fama da matsalar yaɗuwar ƙananan makamai, musamman a yankunan da ke fama da rikice-rikice. Ko kuna ganin ƙasashen Afirka za su iya tunkarar matsin tattalin arziki da barazanar tsaro da ka iya biyo bayan wannan rikici?
DW Hausa, Hausa, Hausa.